Wani kawai abin da a gabansa, mai ƙoƙari daga cikinmu shi yake ƙoƙari ya sa ɗansa babban makaranta ko makaranta da ake kashe kuɗi, amma bai damu ya sa 'ya'yansa makarantar addini ba. To da wanda ya sa 'ya'yansa makarantar addini ko wanda ya sa 'ya'yansa makarantar addini, wallahi akwai buƙatar shi following up. Dole ya zama yana bibiya. Ka sa 'ya'yanka makaranta, suna zuwa makaranta, ya labarin ana zuwa, ana ganewa, ana yi ko ba a yi? Duka wannan abu ne wanda Allah Ta'ala ya ɗora mana. Kar ka ɗauka kawai tun da ka sa shi kenan ka ƙare aikinka. Wallahi dole sai ka bi. So da yawa yaran da kuke tura su tafi makaranta, ba makaranta suke tafiya ba. Ya bar gidanka bai je makaranta ba, kuma ya bar gidanka, kuma kai baka damu ba, sunan kawai ka tura shi makaranta. To yana cikin abin da ya kamata mu kula da shi, kula da karatun 'ya'yanmu da ma masu karatun na 'ya'yan namu. So da yawa a can makarantar ma in ba kula ba sai a samu matsala. Sannan hasali ma karatun ma da muke sa 'ya'yanmu, shi ma kansa mun wulakantar da shi. Irin kulawa da ya kamata mu bashi ba mu bashi, don mun ɗauki addini ba komai ba, mun ɗauki karatun addini ba komai ba. Wani na iya kashe mai ɗansa makaranta ɗaya tam ɗai ₦30,000 ko 40 ko 50 a tam ɗaya kawai, amma kuma bai iya kashe ma ɗansa ₦3,000 a makarantar islamiyya. Sai ya kama ta faɗa an dame shi, kuɗin sati, kuɗin kaza. Amma kuma in tam ya ƙare, ba zai ɗauki ɗansa ya kai St. Patrick ba, sai ya tai da ₦40,000 ko 50. Kuma yana ƙuzami, yana ganin cewa wai shi ɗansa babban makaranta yake gane, yake ma ya fi kowa, tunda ya kai ɗansa inda za a koya mai turanci. Allah ya gafarta mana.